Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Duk wanda baka tunani, tun daga na sama har mabi da su har zuwa ministocin man fetur ɗin, dukkansu da hannunsu a badakalar. Kai ka san wannan badakalar an fara ta tun ranar farko da Obasanjo ya rusa hukumar man fetur. Ka tuna lokacin Abacha, lokacin da aka sa wata hukuma, aka sa mata PTF, wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur. Me ya faru? Ana siyan man fetur misali ₦50, sai aka ce 'yan Najeriya ku yi haƙuri, ya zama ₦55. Wannan naira biyar biyar ɗin riba ce za a rinka tarawa, ana yi muku titi, ana yi muku makarantu, ana yi muku kaza. Duk badakalar da za a ce Abacha ya yi da shi da Buharin shi, amma dai an gani a ƙasa ko ba a gani ba? An gani. Da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar. Da ya rusa hukumar, an cire muku naira biyar biyar ɗin. To ina wannan biyar biyar ɗin? Tun daga nan ta fara. Idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kaɗai, sai an ciyo kwalar Obasanjo. Ku gaya mana, da gaske ake so ƙasar ta gyaru? Da gaske ake so ƙasar ta zauna lafiya? Ba da gaske ba ne. Zan faɗa muku abin da yake gaskiyar gaskiya ne. Kun yadda za ku yi aiki da shi? Sai ce sun yadda. Bayan ya koma kwana 2 sai bugo min waya, ya je ya kai musu rahotannin duk zaman da suka yi da malaman. Sauran malaman su suna ta munna ne za a kai su gaban shugaban ƙasa. Ka gaba ƙauye. Sai ce to amma gaskiya na ware bayaninka na gabatar mishi, na ce ka ce kana da very strong message. Don girman Allah, ya ce in fara tambayar ka waɗanne irin messages ne. Na ce they are as simple as in ce duk barnar da ake a Najeriya a daina. To ina da wani file, sai na zaro shi, ina magana da shi a waya ne, sai na ce badakala da kuka yi a ma'aikata kaza kaza, da aka yi a wuri kaza kaza, da aka yi a wuri kaza. Sai ce alga ta malam, ko dai malam na aiki da security ne? Na ce a'a, ka tsaya in gama magana. Na ce waɗannan irin badakalolin, idan ta kai ne in gabatar da waɗannan takaddun da dalilai na ido biyu, ba wai in ambaci suna ba, a in ce a ma'aikata kaza a ɗaukowa ne, a ma'aikata kaza a cirowa ne, sarki kaza a ɗauko shi, wane kaza a ɗauko shi, in dai gyara ake so. Sannan a zo wuri kaza ana cin mutane, wuri kaza ana kaza, wuri kaza ana kaza, a gyara. To malamai, ku je ku yi mana addu'a, mu mun yi namu aikin. Wallahi jama'a, an yi taron last week ba a gayyace ni ba. To kun ga ashe ba da gaske ake ba. Ko kun fahimta jama'a? Jama'a, wannan fa kaɗan ne. To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban ƙasa mu tsaya mu faɗi wannan, ba ni buƙatar ni a bani kuɗin mai, ba inda ban sani ba Abuja. Zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah, zan iya fitowa, ina da wurin kwana, ba ni buƙatar ko kwabo. So ba ni buƙatar masauki, ba ni buƙatar abinci. Kawai a ce lokaci kaza kawai zan bayyana a gate, in je in tsaya in gama maganganu na, ba ni buƙatar wata ambulan, ba ni buƙatar ruwan sanyin su, ba ni buƙatar komi. Amma zan je in faɗi waɗannan maganganun, amma zan gabatar da maganganun da zan ce amma na son sarki kaza a gayyato shi, minista kaza a kawo ta, wane ɗan majalisa kaza a kawo shi. Sannan za a ɗibi 'yan sanda, za a je wuri kaza, za a tare. Sannan duk wanda aka samu da hannun shi a kaza za a hukunta shi. Alamun ce mana wannan, tunda an ce ana neman absolute solution ne. Amma kawai za ku yaudare mu, ku je ku tara mutane a villa, sun ɗauki wai malamai ƙauyawa, wani ya ɗaura rawani kamar kallabin hajiya mai sai da dankali. To shi kenan, a kawo Mirinda a bashi mai sanyi, kaga yana tittilawa kamar mayunwaci. A je a basu abinci, shikenan su ce, a ce to shikenan, ana so za ku yi magana ne. Shikenan wani ya tashi ya ce to gaskiya saboda Allah, abin da ya sa al'amura suka rikice, da kujerun hajji guda 30 ake aiko mana, amma tun da gwamnatin ka ta tsaya yanzu guda uku ake bamu. To wannan mutu shine rikita al'amari. Eh, shi ne rikita al'amari a ƙasar nan. Wani kuma ya ce ragunan layya wala da 17 ake kawowa, to amma yanzu da kira ake kawo mana guda uku. To.
Duk waɗannan irin al'amura in muka samu aka gyara su, to shi ke. Wallahi haka suke magana jama'a, haka suke magana. Bukatunsu kawai za su je su gabatar, sai su ce wai abin da ya ja matsala kenan. Ku tambayi Namadi Sambo sanda ya zo nan wurinmu a lokacin da zai tsaya takarar gwamna, duk ya kewaye malaman garin nan, ƙarshe aka tara mishi su a can ainihin GRA. Mu ko muka ce a'a, in yana da magana ya zo, muna nan da ofis ɗinmu a Muciya. Ya je tattaro duk shugabannin PDP na jihar Kaduna suka zo. Da suka zo muka ce to mu ga abubuwan da suke damu mu. Na ɗaya, a samar da matasa aikin yi, a yi tituna, a yi ruwan famfo, a samar da wutar lantarki, a samar da asibitoci da harkokin ilimi. Iyakacin bukatunmu kenan, kuma ba mu da wata buƙata da muke buƙatar za mu ainihin gabatar tamu ta kanmu. A lokacin me ya faru? Kun san me fara cewa? Sai ce lallai dama an gaya mishi tun kafin ya zo, to lallai ya haɗu da mutane masu manufa kuma ya yi alkawari. Nan take sai ce yanzu ɗin nan daga gidan wani malami suke, ya faɗi can wata mararraba can haka. Ya ce ana zama da malamin cewa ya to su dai abin da suke so kada gwamnati ta kafu a manta da su. Duk azumi a rinka aiko musu da geron kunu, ƙarshen azumi kuma tikitin umara. Idan lokacin hajji da su da jama'a su a aiko musu kujerun hajji su je su yi wa ƙasa addu'a. Su abin da ya dame su kenan. Sai Hunkuyi, Suleiman Hunkuyi, sai ya ce mishi, "To, Your Excellency, can you see the difference? Ka ga bambancin?" Ya ce, "To na sha gaya maka." To amma me ya faru da gwamnatin ta kafu? Ba da mu ɗin aka yi hudda ba, da waɗancan aka yi huddar. So wannan shine matsalar. Saboda haka dan ka zo kana sauraren gidan rediyo a Najeriya, kana bata kanka lokaci ne. Wallahi al'azimi za su yi ta faɗin abubuwa ne wallahi, amma ƙarya ne. Idan gyaran ake so, an san irin mutanen da za a gayyato, waɗanda za su zo su ba da shawarar yadda za a yi gyaran. To amma yayin da suka ɗauki kowa mayunwaci ne, na kan aka ce za ku je za ku baiwa gwamnati shawara, sai a tafi Mr Biggs, sai a je a siyo muku abinci, saboda mafi yawancin malaman gidadawa ne, wani ma bai taɓa cin Mr Biggs ba. Shi kenan aka zo aka kawo, ya je tutula Mirinda, shi kenan aka ɗauki ambulan aka bashi. Kai yanzu tsakani da Allah, kamar malami irin su Malam Dahiru Bauchi da malamai irin su Malam Yusuf Sambo, a ce an tara su a villa, saboda Allah sun yi addu'a, wai an kawo 50,000 50,000 an ba su sun taho. Naira 50,000. Almajirin Garkawi mai suna wannan wane ne, Anguwar Bacci, Malam Ibrahim Anguwar Bacci, Kasuwar Bacci, ya ce abin da ya fi komai mishi muni a wurin taron shine aka wulaƙanta malaman nan, aka mai da su kamar karnukan walima, aka tuma musu abinci a gaba, sai ka ga malami ya shima abinci faranti guda, ca yake irin abincin gidan shi ne mara maiko. Da ya fara ci, ya fara ci, sai ji abincin ya gundure shi. Ya ce suna leƙowa suna ta kallon mu su ne mana dariya. A ce waɗannan irin gingima gingiman malamai na ɗariƙa da na Izala, wai a gayyace ka har Abuja, ɗaki ɗaya a Abuja kawai akwai na 300,000 dare ɗaya, sai a kawo 50,000 a baka, ka dawo a guje kenan, ba baka kwana baran nan. Kuma an kai su har gidan shugaban ƙasa. Saboda haka karatun da muke shine, duk lokacin da kake fama da wani wanda baka ganin shi yana ganin ka, ya fitine ka, to ka haɗa shi da wanda ke ganin shi. Amma in za ka tafi haɗa shi da wanda ke ganin shi, to ka yi wankan tsarki, ka tafi a tsarkake. Kai ya zama Allah yana tuhumar ka da cin kuɗin wani. Kar ka sake Allah yana tuhumar ka da wata cin amana. Kar ka sake Allah yana tuhumar ka da jinin wani. Ka je wa Allah a tsarkake, sai ka je ka ɗaga hannu ka ce, "Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka yaye mana bala'i," shikenan ya isa. Ba sai an tafi umara ba jama'a, a nan Abuja za a tsaya a addu'a sai Allah ya karɓa. Amma aka je bil ne malaman za su fitar musu su ce to za a ba su miliyan 100 da kaza, saboda za su je su sa almajiransu, za a yi sauka, za a yi yanka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Irin waɗannan an yi yafi a ƙirga. To shine sai aka je aka ba shawara, aka ce to in dai ana son a samar da solution.
Bawa na yana da abin da yawa ya roƙa ko? Shine ƙarshen hadisin. To mu koma kan hadisin. An ce za ka karanta Fatiha ko da kana bayan liman, amma a ina? A zuciya ko? To a zuciyan ba wai a sallar da muke yi ta bayyana ba, a sallar da muke ta ɓoye ake magana. A sallar da muke ta bayyana shiru ake yi, ka saurara abin da wa liman kawai ke karantawa, iya abin da ake so kai ke kabarar harama. Sauran abin da zai biyo baya kuma kawai sai dai irin tasbihin da ke cikin ruku'u da sujuda shi. Amma duk wani abin da za a sallar liman ya ce Allahu akbar, ba so ka sake cewa komai. Kawai ana so ka saurari ƙira'ar kawai tun daga Fatihar har zuwa abin da zai karanta na sura. Ba daidai ba ne idan liman na karatu a sanda yake sallar magariba ko isha, kai ma a ji kana naka. Annabi ya taɓa yana sallah wata rana kawai sai wani shi ma ya kama, inda annabi ya ɗauko daban, shi ma da ya ɗauko daban. Annabi yana idar da sallah sai ce, waye, wane ne wannan ke cakuɗa karatu da karatu, ke cakuɗa man karatu? Sai aka ce wane ne. Sai annabi ya ce ba a haka, daga yau in ina karatu ku saurara, ku daina faɗin wani abu, ku daina yin karatu. Kuma akwai mutanen da za ga su ma har yau akwai masu irin wannan halin. Kawai dan ya ji liman ya ɗauko inda ya iya, kawai sai ka ji shi ma ya ɗauka, kawai ka ji shi ma ya bi yana yi. Ba daidai ba ne, domin a sanda kake wannan abin za ka rikita liman nan, kana karatu yana yi. Domin Allah ya ce wa iza qara'atul qur'ana, sai ce me? Wa iza quri'a al-qur'ana ko fastami'u lahu wa ansitu, la fastami'u lahu wa ansitu. Allah ya ce idan ana karanta Qur'ani ku saurara ku yi shiru. Yana a sadda liman ke karatun magarba da ta isha, raka'o'in biyun farko da raka'o'in biyun farko nawa na magariba duk za ka yi shiru ne. Sai a raka'ar ƙarshe na sallan magariba shi ma sai ka karanta, tunda sirri zai yi ta wannan raka'a ƙarshe ko, to kai ma sai ka karanta me? Fatiha a wannan raka'ar ƙarshe ta sirri. Haka nan a raka'ar raka'o'i biyu na ƙarshe na sallar isha, a sadda liman zai yi shiru kenan ko, to nan ma kai ma za ka yi karatu a ciki, wato Fatiha ya karanta. Haka nan a sallar azhar da la'asar shi ma za ka karanta Fatiha ko da kuma ɗan suranka. Na ƙarshe kuma ka karanta Fatiha Fatiha. Ya kamata mu san wannan. Sai kuma akwai addu'a ul istiftah, addu'an buɗe sallah, wannan zaka iya ba laifi. An fahimta? Wannan ba laifi insha Allah ta'ala. Hadisi na 63, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu qal, Allah ya kara masa yadda, ya ce sallaitu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da annabi, injuwa inji Anas dan Malik, wa Abi Bakr, kuma na yi sallah da Abubakar, khalifa na farko bayan rasuwar annabi. Haka nan wa Umar, na yi sallah tare da Umar, khalifa na biyu bayan rasuwar wa annabi. Wa Uthmana radiyallahu anhu, na yi sallah da Usman, khalifa na uku bayan rasuwar annabi. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, ban taba ji cikin su wani ya karanta bismillahir rahmanir rahim a sadda zai fara sallah ba. Haka ne? Yace ban taba ji ɗayan su in zai fara sallah ya fara bismillahir rahmanir rahim ba. Misali zai karanta Fatiha ko, to sai ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kawai in sun kabbara me suke fara yi? Fatiha kawai, ba bismillah. Bari mu karanta hadisi na biyun sai mu haɗe su sai mu jawabi. Hadisi na 64 shi kuma wa anhu, daga Anas din aidan, ya ce kala, ya ce sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, na yi sallah a bayan manzo Allah, wa Abi Bakr da Abu Bakar, wa Umara da Umar, wa Uthmana da Uthman radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Fakanu yastaftihuna bil alhamdulillahi rabbil alamin, duk in za su fara sallah sukan fara ne da alhamdulillahi rabbil alamin, la yazkuruna bismillah, ba su ambatan bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'a, farkon qira'a, wala fi akhiriha, ko da kuwa a ƙarshe ne ba sa bismillah. To ya za mu yi? Akwai kuma hadisan da ya nuna kuma ana bismillah.
An bayyana? Akwai hadisan da ya nuna ana bismillah, kuma ga hadisin da ya nuna ba a yi. Ba kuma karo ba ne, ba karo aka samu ba. Suna bismillah ko? Idan ka karanta Umdatul Ahkam fi Khairil Hadi Ibad na ko da kuma Bulugul Maram, zaka ga akwai hadisan da suka nuna ana yin bismillah a sanda ake sallah. To malamai sai suka haɗe hadisin kaf, sai suka fitar da hukunci. Domin wannan ya ce ba a yi, wancan kuma ya ce, dan ga Anas kaga ya ambata ya ce ya yi sallah bayan wa Annabi kat kenan ko? Ya yi sallah bayan Abubakar, bayan Umar, haka nan bayan Usman, duk ya ce bai taɓa ji sun buɗe sallah da bismillahir rahmanir rahim ba. Amma wasu hadisan kuma zaka ji wasu sahabban an tabbatar da su kuma suna bismillahir rahmanir rahim. To malamai sai suka haɗe, sai suka ce wancan hadisan suna nuni ne yin bismillahir rahmanir rahim a sallolin nafila ba laifi ka bayyana, a sallolin farilla kuma ba a bayyana, ya halatta kuma ka sirranta, amma ba za ka wa ba. Za ka iya yin bismillahir rahmanir rahim a sallolin wa nafila a bayyane, amma a farilla ka yi shi a sirrance in za ka yi. Shi kenan. Babu wani ta'arud, ba wani ta'arud. Shi yasa za a ga irin ƙasashen Malaysia da ire-irensu idan suna sallar su, ƙa'ida ne sai kaji liman ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Amma ni na ga suna yi ne a sallar tarawih, to dama wannan ya halatta, babu iskali akan wannan bismillahir rahmanir. Saboda ku san wannan ilimin dan kar wata ranar limamin ku yana ba ku sallar tarawih ko sallar tahajjudi ku ji ya ce bismillahir rahmanir rahim, ku ca kuma wuyan shi.